Idan abu yana da sanyi, za ka ce cold. Idan abu yana da zafi, za ka ce hot. Idan abu kuma yana da ɗumi-ɗumi, na da ɗumi, wato lumlum kenan, za ka ce warm. So cold yana nufin sanyi sosai, hot yana nufin zafi sosai, warm yana nufin wato ɗumi, tsaka-tsaki kenan. So misali yanzu zaka ce ruwan yana da sanyi, ko kuma ruwan yana da zafi, ko kuma ruwan yana da ɗumi. So za ka iya ɗaukan ɗaya a cikin wannan. Misali in ce ruwan yana da sanyi, zan ce the water is, in sa wannan cold ɗin, cold, wato the water is cold, wato ruwan nan yana da matuƙar sanyi. Ko kuma idan da zafi ne, abin da zan yi kawai shine zan ce the water is hot, wato wannan ruwan yana da zafi sosai. Kun gane ko? So amma idan ruwan lumlum ne, ruwan yana da ɗumi, me zan ce? Sai in ce the water is warm. The water is warm. So kun gani, a nan za ka iya ka san abu da zafi, ka san abu da sanyi, ka san abu da ɗumi. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Thank.